Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jin abin da Ummi ke faɗa ne ya sanya jikin Momi yin sanyi. Shikenan Hafiz ya janyo wa kansa tonon asiri. Ita ta so ya zauna su yi magana ta fahimta ba tare da Profesa ɗin ya fahimci wani abu ba kai tsaye. Amma ya zo yana shirme, dole Ummi ta ji zafin abin da ya mata, ita ma ta tona mishi asiri. Hafiz kam ko a jikinsa don wani irin ƙarfin gwiwa ya samu da jin maganar da Ummin ta yi. Bai tsorata ba, yana so mahaifin nasa ya san maganar ko ya samu nutsuwar zuciyarsa. Profesa kam zama ya cikin kujera a nutse ya ce, "Ummi, wani abu ne wanda bamu sani ba? Ina so yanzu ki faɗa min shi." Ummi ta fashe da wani irin kuka tana girgiza kanta, hawaye sai ambaliya yake a fuskarta. Da ƙyar ta iya faɗin astaghfirullah. Falon yayi shiru, kowa zuciyarsa sai bugawa take saboda fargaba. Shi kansa Profesa ɗin ya ƙagu ya ji maganar da za ta fito daga bakin Ummin. Ta ce, "Daddy, dole ya Hafiz ya saka kokonto a kan cikin da ke jikina. Kuma ni ban ji haushinsa ba, dama Hausawa na cewa duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zubi da ruwa." Shiru ta tana shakar majina. Profesa ya ce, "Kina magana kuma kin yi shiru, ki ci gaba. Ina sauraron ki, ina so ki faɗa min dalilin da ya sanya Hafiz ɗin yake kokonto a kan cikin ki." Hawaye ta goge ta ɗago kanta tana kallon Hafiz. Ya yi saurin ɗauke kansa a gabansa sai buga yake. Inna lillahi kawai yake ja a cikin ransa, yana addu'a Allah ya sa mahaifin nasa ya musu adalci. Ya ɗauki al'amarin a matsayin ƙaddara. Profesa ya kalle su fuskarsa a murtuke ce, "Da kai da ke da Hafiz ɗin gabaki ɗayan ku ba ku da gaskiya, don duk ga alamu nan na rashin gaskiya a tare da ku. Ku gaya min abin da kuke son faɗa." Cikin tsawa yake magana. "Kwarai kuwa Daddy, mu masu laifi ne kuma marasa gaskiya da rashin tsoron Allah. Mun bi son zuciyarmu ta kai mu ta baro mu. Hakika ina nadamar wannan rayuwar da nake yi. Domin na aikata saɓo mafi muni a rayuwata, na yi nadama. Na yi da na sani da abin da na aikata." Profesa ya ji kamar ya kwaɗa mata mari. Ya ƙagu ya ji abin da ke faruwa, ita kuma sai kwane-kwane take masa. Sassauta murya ya ce, "Ki yi shiru ki faɗa min me ke faruwa, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Hawaye ta goge kanta a ƙasa ta soma yi mishi bayanin abin da ke faruwa, waɗanda su ba su sani ba. Ummi ta shaida masa irin rayuwar dabbobin da Hafiz ke yi shi da abokansa, ta kuma tabbatar masa da cewa Huzaifa ya kwanta da ita sama da 10 kamar yadda shi ma Hafiz ɗin yake mu'amalantar matarsa Safina, wacce take da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe. Ta kuma tabbatar masa da cewa shi ma Huzaifa ya siya cikin da ke jikin matarsa Safina ba cikinsa ba ne, na Hafiz ne, kamar yadda yanzu shi ma Hafiz ɗin yake zargin cikin jikinta ba nasa ba ne, na Huzaifa ne. Tun kafin ta ƙarasa maganar ta jikinsa yake wani irin rawa. Gashi ya haɗa gumi sosai da sosai. Ya tsira wa Hafiz ido, bakinsa sai motsi yake, ya rasa me zai ce. Da alama magana yake so ya masa, amma kalma guda ta kasa fitowa daga cikin bakinsa. Momi, Anti Jamila, Asiya da Farhana kuka kawai suke suna mamakin wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Asiya take nanata a cikin ranta. Hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Masoyinta abin alfaharinta shine yake aikata wannan mummunan aikin da ya kamata a jefe shi. Tabbas dole ta yi nadamar kasantuwarta a matsayin mata a gare shi. Profesa ya miƙe cikin dauriya yake ƙoƙarin tsallake su ya hau sama. Taku biyu ya yanke jiki ya faɗi a gurin. A gigice suka yi kansa suna salati. Hafiz ya gaggawar kiran Dr. Hisham ya faɗa mishi ya zo gida babu lafiya. Hankali a tashe ya tsaya kan mahaifin nasa. Momi da su Farhana sun rufe shi sai kuka suke yi. Kai kawo ya shiga yi a falon yana goge wata zazzafan ƙwalla da take fita daga idonsa. Profesa idonsa biyu yana kallon suna kallon sa amma ya gaza magana. Da ya buɗe baki zai yi magana sai ta harɗe, san babu mai fahimtar abin da yake cewa. Gashi ya kasa motsawa ko da ɗan yatsansa. Momi hawaye kawai take sharewa tana tofa masa addu'a. Anti Jamila ta ce, "Dama yana da hawan jini ne? Dama yana da hawan jini ne?" Momi na girgiza kai ta ce, "Kwanaki ya haɗu da shi, amma tun da Dakta ya ɗora shi kan magani ya samu lafiya."
Wannan firgicin ne ya janyo masa tashin hankali. Anti Jamila ta tausaya Profesa sosai, jijiyar jikinta ya yi sanyi gaba ɗaya, ta rasa yadda za ta auna wannan al'amarin mai mugun sarƙaƙiya. Tsugunawa ya gabansa yana ɗan tattaɓa shi. Profesa ya dinga kallonsa, still dai sai motsa bakinsa yake yana janyo maganar da ke bakinsa da ƙarfi. Amma duk da haka babu wanda ya fahimci me yake cewa. Hafiz ya ji wani irin mugun hawaye na so ya zubo mishi. Daurewa yana ɗan mammatsa hannayen Profesa ɗin ya ce, "Sannu Daddy." Profesa ya lumshe idonsa kawai sai suka ga hawaye na gangarowa ta gefen idonsa. Hafiz miƙewa ya daga gurin ya shiga zagaye falon, leɓɓansa sai cizonsa yake yi da haƙoransa. Fari yake, "Ubangiji ka sassauta min wannan masifar, na san ni mai laifi ne, Allah ka dube ni da idanuwar rahama, ka tashi kafaɗin mahaifina." Dr. Hisham ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, hannunsa riƙe da 'yar jakarsa. Hafiz ya amsa da sauri ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Dr. Hisham, ka yi maza ka yi wani abu akan Daddy, yana cikin wani irin yanayi." Dakta ya gaggawar nufar inda Profesa yake kwance, ganinsa baya iya motsa jikinsa ya sanya ya fahimci abin da ke faruwa. Ya kalli Hafiz cikin gaggawa ce, "Ka sanya direba ya gyara mota ka zo mu kama shi. Dole sai mun je asibiti da shi." Hafiz ya fita da sauri yana inna lillahi. Dakta ya dinga dudduba Profesa yana ɗaɗɗaga hannuwansa, ya kalli Momi cikin yanayin alhini gami da damuwa. Ya ce, "Wani abin ya faru da shi na tashin hankali ne?" Momi ta ɗaga kanta alamar i. Dakta ya shiga girgiza kansa, yanzu dai ba lokacin magana ba ne tukunna, a fara samun lafiyar Profesa ɗin, sai komai ya biyo baya. Miƙewa ya wanda ya daidai da shigowar Hafiz ɗin, duk ya susuce sai gumi yake. Abunka da majiya ƙarfi wanda suke kan ganiyarsa, a take Dakta ya cicciɓo Profesa ɗin. Shi kuma Hafiz ya saba shi a kafaɗa, da yake dama Profesa ba shi da wata ƙiba, sai tsayi. Dakta ya dafe bayan Profesa ɗin ya kama hanya suka fita. Momi da su Anti Jamila da su Asiya suka rufa musu baya, kowanne na share hawaye. Taimakon gaggawa aka shiga ba Profesa wanda yake cikin wani irin mugun yanayi na halin rai da mutuwa. Dan dukkaninsu duk sun cire rai da shi, tunda babu wani abu da ke motsi a jikinsa sai numfashi da yake fitarwa sama-sama. Inna Wura da 'ya'yanta sun samu labarin abin da ke faruwa. Hankali a tashe suka ɗauko hanya. Ko da Inna Wura ta ga halin ɗanta da yake ciki, kuka ta fashe da shi sosai tana faɗin, "Ali, idan wannan ciwon ne hanyar tafiyar ka lahira, ina roƙon Allah ya ji ƙanka, na yafe maka duniya da lahira." Gaba ɗaya sai zuciyoyinsu suka sake karyewa. Duka suka miƙa wa Allah al'amarinsa. Hafiz kam ya yi wata irin rama ta lokaci guda. Kullum cikin tunani yake da zargin kansa. Tabbas mahaifinsa ya mutu to sanadiyarsa ne. Ya san Inna Wura da 'ya'yanta da uwa uba Momi da Farhana ba za su yafe mishi ba. Wannan dalilin ya sanya ya rasa nutsuwarsa ga baki ɗaya. Kullum yana masallaci yana roƙon Allah ya tashi kafaɗin mahaifin nasa. Tsayin sati 2 ana fama da Profesa, sauƙi sai gurin Allah, amma kullum jiya yau komai yi masa ake yi, dan yanzu an kai matakin sanya masa abin janyo numfashi, oxygen. Al'amarin da ya sake firgita suka fawwala wa Allah Subhanahu wa ta'ala, domin dai shi ne ya saukar da cuta kuma shi ne yake saukar da maganinta. Hakan nan shi ne yake da ikon tashin kafaɗar Profesa. Idan kuma lokacinsa ne ya to babu wanda ya isa ya hana shi zartar da ikonsa. Ranar Lahadi wanda ya daidai da kwanakinsa 16 a hospital ɗin, Allah ya ba shi ikon motsa hannayensa. Cikin hukuncin Ubangiji ya buɗe bakinsa duk da ƙyar yake jawo maganar kuma a harɗe take. Amma dukkaninsu sun ji daɗi. Dan ga baki ɗaya kewaye suka yi suna kasa kunnuwansu domin jin abin da yake cewa. Ina Hafiz yake? Abin da yake faɗa kenan a harɗe. Momi da Taisham da su Farhana suka soma duba Hafiz ɗin a ɗakin. Allah sarki, Hafiz ya fita tun ɗazu, yana masallacin da ke jikin asibitin yana addu'a. Momi ta zauna a kusa da shi tana mai riƙe hannuwansa da ke motsawa ta ce, "Yanzu ya fita." Ya shiga girgiza kansa haɗe da lumshe idonsa ya sake buɗe bakinsa da ƙyar. Yanzu ma a harɗe maganar take, ya ce, "A kira min shi." Dr. Hisham da ke tsaye ce, "Ok, to bari a kira shi, na san yanzu yana cikin masallaci." Juyawa ya fita yayin da Profesa ɗin ya bi shi da wani irin kallo yana girgiza kansa. Momi ta ce, "Ya jikin?" Ɗaga mata hannunsa kawai ya yi. Farhana da Asiya suka je suka tsaya jikin gadon suna yi mishi sannu. Kana kallon su zaka fahimci suna cikin farin ciki da samuwar lafiyar mahaifin nasu.
Momi ya kalla ya ce, "Ina Inna Wura da sauran 'yan uwana?" Ta ce, "Inna Wura ta tafi gida, ta ce ba za ta iya zama ba. Tana dai yi maka addu'a Allah ya sassauta maka. Su Jiba da Malam Laba kuwa suna zuwa duk bayan kwana 3 suna duba ka sai su koma." Kai ya girgiza ya shiru yana kallon ƙofar shigowa. Hafiz da Darta ne suka shigo ɗakin. Hafiz ganin mahaifin nasa a zaune gashi babu oxygen a hancinsa, sai wani farin ciki ya kama shi. Da sauri ya nufi gurin yana faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin. Allah kai ne uba, Allah kai ne abun godiya. Ubangiji ya ƙara wa mahaifina lafiya. Dadi, sannu, yaya jikin naka?" Abin da ya faɗa kenan lokacin da yake ƙoƙarin zama kusa da shi. Profesa ya ji abin da ya ce amma bai kalli inda yake ballantana ya amsa masa. Ya kalli Dr. Hisham, alama ya masa wai ya sunkuyo da kansa yana son ya yi mishi magana. Darta ya sunkuyar da kansa daidai bakinsa. A harɗe ce, "Ba ni biro da takarda." Cike da mamaki da Hisham ke kallonsa ya ce, "Yallaɓai, hannunka na da matsala, ba za ka iya rubutu ba." Ya girgiza kansa da nuna alamun zai iya. Dr. Hisham ya miƙa masa takarda da biro kamar yadda ya buƙata. Momi, Hafiz da su Asiya da shi kansa Darta ɗin suka bi shi da kallo a lokacin da yake rubutu kan takardar. Ya kai kimanin minti 15 yana daburburar rubutu da biron, sai subucewa yake yana faɗuwa, Darta na ɗauka yana miƙa masa. Da ƙyar ya gama rubutunsa ya miƙa wa Hafiz takardar ba tare da ya kalli fuskarsa ba. Da sauri ya karɓi takardar ya buɗe ya soma karantawa. "Hafiz, ni ne mahaifinka amma na yafe wa duniya kai. Na gode ƙwarai da sakamakon da ka yi min. Ina so ka ajiye min dukkanin abin da ka san mallaki na ne. Ka bar min gidana, babu ni babu kai. Abin da kai kuwa kai da Allah, bai damu Aliyu ba. Sai magana ta ta ƙarshe da kai ita ce ina so ka saki Asiya domin kamilar mace ce kintsatsiya, bata dace da zama matar ashararin mutum irin ka ba. Ka je, duk wani abu da kai min ka yi wa Ubangijinka, za ka ga sakamakonsa tun a duniya. Duk da Allah ya fara nuna maka, amma akwai sauran ƙalubale a rayuwarka. Ina sake jaddada maka ka ajiye min makullan motocina da kake hawa, ka ajiye min ATM card ɗina, sannan ka ajiye min makullin gidana da na mallaka maka. Bana so na ƙara buɗe ido na ganka a gabana. Yana karantawa yana kukan zuci, ko da wasa bai bari wani daga cikinsu ya ga abin da ke rubuce ba. Ya dinga yaƙi da zuciyarsa yana roƙon Allah ya bashi ikon yi wa mahaifin nasa biyayya akan abin da ya aikata. Tabbas zai ajiye mashi duk wani abin da ya san nasa ne. Zai fita daga cikin gidansa kamar yadda ya buƙata, amma abu ɗaya ne ba zai yi ba, shine sakin Asiya. Wannan kuma sai dai a kashe shi akan haka. Ya jima kansa a ƙasa yana du'a'i cikin zuciyarsa kafin ya ɗago kansa. Da suka bi shi da kallo. Momi tuni jikinta ya yi sanyi, miƙewa yana wani irin murmushi. Kai da ganinsa ka san na dole ne. Ya kalli Profesa ɗin wanda ya kura silin ido ya ce, "Daddy, insha Allahu zan yi abin da ka umarce ni. Amma kuma banda abu ɗaya." Profesa ya saurin kallonsa da wata irin fuska. Ya ci gaba da cewa, "Har abada ba zan watsa wa zaɓinka ƙasa a ido ba, zan ci gaba da riƙe igiyoyin auren har sai ranar da na daina numfashi. Ubangiji Allah ya baka lafiya." Yana ƙare maganarsa ya sa kai ya fice daga ɗakin. Profesa kam ajiyar zuciya ya sauke ya rintse idonsa. Momi da su Asiya suka shiga tunanin abin da ke faruwa. Momi dai ta fahimci wani abun ba ta fahimci wani abun ba. Dan maganar da Hafiz ɗin yayi ya sa ta gane abin da ke akwai. Dr. Hisham shi ma jikinsa ne ya sanyi don ganin kamar akwai rashin jituwa tsakanin uba da ɗansa. To sai dai ya bar abin cikin ransa tunda abu ne da ya shafe su. Fita ya daga ɗakin yana faɗin, "Bari na sa a zo a ɗan gasa maka ƙafafuwan naka da hannaye. Insha Allahu idan an maida hankali komai zai koma daidai." Babu wanda ya ce masa komai a cikinsu, dukkaninsu abin ya dame su. Hafiz na fita daga asibitin ya nufa family house ɗinsu, yana isa ya buɗe ɗakinsa ya zauna gefen gado. Hannuwa ya sa ya rufe fuskarsa yana tunanin abin da zai yi. Wai yau an wayi gari wanda ya haife shi ne ya kore shi daga gidansa kan abin da ba shi ya ɗora a kansa ba. Allah ne ya ɗora mishi da ma dama kuma ya jima yana yi mishi gori gami da iko akan dukiyarsa. Insha Allahu yau zai ajiye masa dukkanin abin da ya san nasa ne. Ya bar mishi gidansa kamar da yadda ya buƙaci hakan. Abokinsa Mubarak da ke can Legas ne ya faɗo masa. Yana so ya yi nisa da gida ga baki ɗaya ko ya samu sassaucin wani abun. Tabbas zai ba mahaifin nasa mamaki. Ya kuma daina ba shi haƙuri tunda shi har yanzu ya kasa gane ƙaddara. Idan kuma an yi duba na tsanaki an bi silsila, Za a ga shi ne wanda ya sanadiyar shigarsa cikin wannan masifar. Amma saboda son zuciya, kullum idan ya tashi sai ya ɗauki laifi gaba ɗaya ya ɗora mishi. Baya hango nasa laifin. Miƙewa ya shiga haɗa kayansa cikin wata jaka, tsaf ya zuba dukkan abin da ya san nashi ne, ya kulle ɗakin, ya sauka ya ja akwatin. Sai da ya tsaya a POS ya cire kuɗin da za su ishe shi transport, kana ya shiga mota ya wuce asibitin. Lokaci ɗaya ya isa Profesa Lokacin da ya isa, Profesa ya tashi daga bacci, Momi na bashi abinci, yayin da Asiya da Farhana ke zaune suna cin abincin da yake kullum matar da Taisham ita ce ke ɗawainiya da su ta fannin abincin safe da rana. Hannunsa riƙe da key ya shiga ɗakin, ya bar jakar kayansa a waje nan saboda baya so Momi ta fahimci abin da ke shirin yi. Profesa na ganin shigowarsa ya kau da kansa. A nitse ya ƙarasa bakin gadon ya ce, "Daddy, ya jikin naka?" Kamar da dutse yake magana. Momi ta ce, "Hafiz." Momi ta ce, "Hafiz na magana." Ya juyo yana kallon ta ita da Hafiz ɗin kafin ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Alhamdulillah." Hafiz ya ce, "Masha Allah, Allah ya rangwanta maka." Momi ta amsa da amin. Key ɗin da ke hannunsa ya zube masa a gabansa ya ce, "Ga makullan motocin da nake amfani da suna. Ɗayan kuma na gida ne." Ya ajiye masa ATM mai ɗauke da sunansa a jiki ya ce, "Ga ATM card ɗin nan kamar yadda ka buƙata. Daddy, zan yi abin da ka buƙata matuƙar hakan shine farin cikinka. Daga ƙarshe nake sake neman afuwarka a bisa laifukan da ne maka. Amma ina so in ƙara tunasar da kai abin da ka sani ka manta. Duk abin da ya faru da ni to akwai sila, kuma ni ban isa na tsara kaina abin da nake so ba face wanda Allah ya tsara min. Komai ya faru da rayuwata daga Allah ne, amma kuma akwai wanda ya sila faruwan hakan." Yana gama maganar sa ya juya da sauri zai fita daga ɗakin. Mami ta ɗaga masa hannunta, murya na rawa ta ce, "Hafiz." Juyowa yana kallon su ita da su Asiya, zuciyarsa ta karye, ido jajir. Ya ce, "Momi, ku gafarce ni, saduwar alkhairi." Buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin. Momi ta miƙe da sauri za ta bi bayansa, Profesa ya riƙe hannunta yana girgiza mata kansa. Wani irin kallo take masa mai nuni da ban fahimci abin da kake nufi ba. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Zauna ki rabu da shi, duk inda ya je zai dawo da ƙafafuwansa." Gwiwoyinta ne suka yi sanyi, ta koma ta zauna inda ta tashi. Cikin wani irin yanayi na damuwa ta ce, "Ina so ka faɗa min abin da ka rubuta masa jikin takardar ɗazu, wanda ya sanya shi dawo maka da dukkanin abin da ka mallaka masa. Kuma na ji yana wasu maganganu wanda suke nuna min tabbas kai ne ka bashi umarnin aikata abin da ya yi yanzu." Profesa rufe idonsa ya yi yana jin Momi na magana, yi mata shiru. Zuciyarsa sai harbawa take, san bai taɓa tsammanin Hafiz ɗin zai yi zuciya irin haka ba. To amma babu komai, ya san duk inda ya je dole zai dawo. Shi dai fatansa Allah ya tashi kafaɗinsa ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.